Wai ta yane ne zai yiwu ɗabbaƙa shari'ar Musulunci a Najeriya? Wannan tambaya ɗaya ce daga cikin tambayoyin da mutane suke yi wa kawukansu ko suke yi ma wasu domin sanin yadda abin zai kasance. Amma shi mai da'awar ya daɗe da yin bayanin wannan ƙadiyya. Da farko na san akwai masu ɗauka cewa za a yi haka ne da ƙarfin tuwo. Ma'ana, ƙila ma har za a ɗauki makami domin a yaƙi gwamnatin constitution na Yahudawa. Amma a zahiri ba haka ba ne. Kamar yadda shi mai da'awar ya taɓa yin bayani dangane da abin da ya danganci revolution da ake magana. Yake cewa revolution ba faɗa ba ne da makami a kawo sauyi. Magana ake ta canza mutane daga wani hali ko daga wani yanayi zuwa wani yanayi. Ma'anar shi shine wannan shari'a ta Musulunci da ake so ko ake fatan a ɗabbaƙa ta a Najeriya ba ƙarfin tuwo ba ne zai kawo ta. Abin da ake so shine al'umma ta canza, ta fahimci wace ce ita, kuma ta yadda da cewa a yi mata hukunci irin wannan hukuncin a matsayinta na musulmar al'umma. Ta hanyar haka ne kawai abin zai yiwu kuma ba tare da wani wahala ba. To, kai mai kallo na, yaya za a ji da kai ko ya taka za ta kasance? Abin da kawai ake so daga gare ka shine kai ka fara canza kanka. Daga zaran ka canza kanka, ka ji cewa kai mutum ne wanda kake so shari'ar Musulunci a matsayinka na musulmi ta yi aiki a kanka, kuma ka yarda, ka ji, ka amince, kuma za ka bi, kuma kana so, kuma za ka ba da gudunmawa wajen ganin hakan ta faru. To, abu na farko da ya kamata ka fara yi shine jin hakan a ranka, sannan kuma ka sauya daga yadda kake a da zuwa kasancewarka a yanzu. Idan kai hakan, to revolution ya faru a kanka. Ma'ana, revolution ya faru a kanka, kai an maka revolution ɗinka. To, da kowa zai ji haka a ƙasa ta Najeriya, duk wani musulmi zai ji haka kuma zai fito ya ce shi dokar Musulunci yake so ta hukunta shi, to da cikin sauƙi za a sauya dokar. To amma tambayar shi ne, me ya sanya musulman ba za su ji haka ba kuma ba za su yi ba? Shin menene aibin haka? Sannan kuma bin tsarin constitution da musulmai suke yi, shin menene halaccin hakan a addinin Musulunci, kuma menene makomarsa? Wannan shine abin da ya kamata mu tambayi 'yan uwanmu musulmai, musamman masu yaƙar wannan da'awa ta Sheikh Zakzaky. Domin kuwa gaba da bayanta ba mu ga aibu ba, don kira ne zuwa ga Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk ko musulmin kirki ba zai yi faɗa da Alƙur'ani da sunnar Annabi. To amma me ya sanya musulmanmu a yau suke faɗa da wannan da'awa? Wannan shine amsar da ya kamata ku ku ba kanku masu kallo na. Na gode.
هيا رجال هيا.